Ina jin Sheikh Salisu Sa'ad Zaria yana kan layi. Kana tare da mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam To Salisu Sa'ad Zaria, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke gudanar da maulidi a kowace shekara, musamman ma a wannan gari na Gwagwalada da kuma inda Allah ya sa in har lokacin ne ko a gayyace ka kake tafiya kana yi.
Ina tare da
Muna so ka taƙaice, na san muhimmancin wannan rana, wasu malamai da suka gabata sun yi bayani. Ina so ka ɗan karkata zuwa ta yane ne za a tabbatar da ganin an tsabtace wannan rana wajen gudanar da tarukan, kamar yadda wasu suke su ko kuma masu faɗin albarkacin bakinsu dangane da wannan lokaci na maulidi suna ce ana yin wasu abubuwa waɗanda sun ɓata ma shari'a. Kuma na san malamai da yawa suna ganin cewa duk ma waɗanda suke yin wasu abubuwa na cuɗanyan maza da mata a wuri guda, ana raye-raye, ana wasu abubuwa wanda ya sa ma shari'a, bai dace da koyarwan annabin da ake ma wannan taruka domin shi a wannan lokaci ba. Ban sani ba, kana tare da ya ka fahimci wannan, kuma a ganinka ta ya za a tsaftace gudanar da wannan rana mai muhimmancin gaske ta yadda jama'a ma wanda ma ba su fahimci muhimmancin ranar ba za su fahimta, a fahimtar ka?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Jama'a masu saurare da masu kallon mu, ina da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da wannan rana mai albarka. Rana ta 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda a irin wannan rana ne aka haifi fiyayyen halitta, Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda mafi ingancin ruwayoyi na tarihi suka tabbatar cewa an haife shi ne ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda ta dace da ranar Litinin, daidai bullowar alfijir. Alfijir na bullowa ana haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da garin Makka ya cika da haske, dukkan sassa na duniya suka cika da haske. To alhamdulillah, wannan rana babu shakka tana da matuƙar muhimmanci ga dukkan musulmi, kasancewanta a irin wannan rana ne Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam ya sauka wannan duniya. A tarihi abu ne mai matuƙar muhimmanci a addinance da kuma a rayuwance. Duk wanda ya san muhimmancin tarihi ya san cewa da abin da tarihi ya ajiye shi ko ya tattale shi, to abu ne mai matuƙar muhimmanci. To mu musulunci gaba ɗaya ba mu da abin da ya kai muhimmancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Dalili shine, farko dai shine ya zo mana da addinin musulunci wanda muke alfahari da shi a yau, muke cewa mu musulmai ne kuma muke aikata ayyukan da musuluncin ya zo da shi. Na biyu shine ya zo mana da Alkur'ani mai girma wanda muke karantawa, wanda yake tattare da shari'o'i da dokoki da tsari na rayuwa na ɗaukacin musulmi. Sannan na uku shine ya zo mana da wannan salloli da muke yi kullum guda biyar wanda Allah ya farlanta mana. A taƙaice dai shine ya zo mana da sauran ayyuka na addinin musulunci. Ya zo mana da wannan babban alkhairin, ba za mu iya manta da shi ba, kuma tarihi ba zai manta da shi ba. Shi yasa duk sanda irin wannan rana ya zagayo, muke ɗaukan wannan rana a matsayin rana mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu cika da murna da farin ciki na zagayowanta, bisa kan wannan babban arziki da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu na samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice kenan. Abu na biyu, kamar yadda ka ce, sau da yawa ana samun mutane suna ɗaukan wannan al'amura, musamman a wurin maulidai, ana zarge-zargen cewa wasu wurare ana haɗuwa maza da mata a cuɗanya, a cakuɗa. Gaskiya wuraren da ake haka, yin hakan bai dace ba, kuma yana da kyau yan uwan musulmai su fahimci tsari na musulunci kuma mu tafi akan wannan tsari.
Amma kuma alhamdulillahi, ta ɗaya ɓangaren za ka samu mafi yawan wuraren da ake gudanar da maulidai ɗin ba haka ke faruwa ba. Za ka ga ana samun tsafta, inda maza ke keɓancewa suna ɓarayin su, mata ma na ɓarayin su. So da yawa abin da ke faruwa shine akan samu wasu wuraren akan cakuɗu da waɗanda suke da jagorori da waɗanda ba su da jagorori. Waɗanda suke da jagorori, insha Allah za ga jagororin na ƙoƙarin saita su, suna ɗora su akan hanyar da ya dace. Yayin da wasu kuma saboda shauƙi, wasu kuma kawai saboda ganin yadda aka fito, su ma sai su fito ba tare da wani cikakken jagora ba, ba tare da sanin tsare-tsaren da aka yi yayin gudanar da wannan al'amari na zagaye ba, sai a samu irin wannan. Yawancin da aka fi samun wannan haɗuwan shine zaga na zagayawa, inda ake zagayen maulidi. Amma maulidan da ake gudanarwa a masallatai da ƙofar gidajen mutane da unguwanni, gaskiya ana da matuƙar ƙarancin samuwan irin wannan. Bai cika samuwa ba a ce wai ana cuɗanya maza da mata, abu ne mai wahalan gaske, saboda ko ina akan ware ɓangaren maza, a ware ɓangaren mata, a zauna ana karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karanta labarin rayuwarsa da mu'jizojinsa da darajojinsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ana karanta salatuttuka da addu'o'i domin samun alkhairi da yake tattare a wannan zama ɗin. So wannan shine abin da ake gudanarwa. Amma mu kanmu muna matuƙar kira da al'umma cewa duk inda za a yi irin wannan zagaye, a riƙa ƙoƙari ana tsaftace shi, ana yin tsare-tsare. Kafin akan ce in dambu ya yawa bai jin mai. Amma gaskiya alhamdulillahi ana samun ragowa. Don ko a banan nan na san jihohi da dama wanda muna da contact da su ta WhatsApp, na shirye-shirye tun kusan wata 2 akan yadda za a tsaftace harkan zagayen maulidi da tsare-tsare, da kuma yadda aka haɗa kai da hukuma. Duk waɗansu ma wanda suka yi wasu irin ɗabi'u da ba su dace ba, to an ba hukuma dama ta kama waɗannan ta aje su. Ba tsarin da ake kai ba kenan, sun zo ne don su ɓata tsarin. Ko kuma irin hukuma na 'yan agaji wanda suke taimakawa, an ba su dama in sun ga irin wannan, ko dai su yi nasiha ya bari, ko kuma a kama shi a aje shi a ba mu hukuma. Kaga insha Allah waɗannan hanyoyi ne wanda ana bin su a hankali a hankali za a samu nasara, kuma insha Allah za a samu gyaran da ake so.
To madalla, madalla. Muna godiya a Sheikh Salisu Sa'ad Zaria, muna godiya da wannan gudunmuwa taka. Muna fata zai amfani waɗanda suka ji daga bakinka irin bayanan da kai tun daga farko har zuwa yanzu. Muna godiya.
Alhamdulillah.
To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, daga nan babban birnin tarayyar Abuja, kuma a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau muka ɗauko wannan maudu'i ba don komai ba saboda ganin cewa har gwamnatin tarayya ma ta ba da hutu domin ba da goyon baya da kuma bayyana muhimmancin wannan rana ga al'ummar musulmi da kuma duniya baki ɗaya. To a duka duka a madadin ita hukumar gidan talabijin da ta ba mu damar gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon. Amma kafin nan ina tunatar da masu kallon mu a wannan gidan talabijin cewa lallai su yi ƙoƙarin sauke manhajar mu na Free TV a nan Play Store da kuma duk inda ake sauke manhaja domin suka iya kallon mu kai tsaye a lokacin da ma muke gabatar da shirin. Kuma suna iya zuwa shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook da sauran sassa na sada zumunta domin su kalle mu, koda daga baya ne suka samu dama za su iya dubawa kuma su a kalle mu yadda muka gabatar da shirin. Kuma suna iya zuwa ma irin yadda su ba da sharhinsu da bayanansu a nan domin tabbatar da ganin cewa lallai muna tare da jama'a, kuma suna ba mu shawarwari, kuma suna bayyana ra'ayoyinsu ma na yadda suke ganin yadda muke gabatar da shirye-shiryen.